Assalamu alaikum, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shirin namu mai suna Arewa Vibes. Kamar ne da kowa sani, suna na Aisha Abdulhamid tare da abokin aiki na
Muhammad Ajmal Aliyu, muna muku maraba.
Arewa Vibes shiri ne wanda yake kawo abubuwa masu ma'ana, masu ba da hankali, masu tada hankali, sorry to say. Sannan kuma muna kawo muku labarai ne wanda ke faruwa a arewacin Najeriya, wanda yake damun mu, yake damun mutanenmu, mu kuma muke neman mafita a cikin abubuwan da ke faruwa. Amma a cikin ƙaramin lokaci za mu je hutu mu dawo.
Muna nan dawowa, ku kasance tare da mu. To, barkanmu da dawowa. Yanzu muna kan sashen Gist Radar. Kuma labarin da za mu fara da shi shine kashin kai da an kai. In fact, matar da an ka kashe ba ma ta yi komai ba, wai don ana zarginta da cewa tana satan yara a Mararraba Jos. Kun san Arewa Vibes muna kawo muku zafafan labarai masu daɗi, kuma wani bin ba daɗi, amma wannan gaskiya ni yana ɓata min rai. Don an ce musulma ce, sunanta Ummul Khairu ko?
Yeah.
Kuma ta riga ta kai ga 'yan sanda. Cikin cell an ka hidda ita, amma ce DPO ya ce kai ya anshi ijabinta ya tura mutane sun ka kashe ta.
Dan uwa, Ba wai zancen ta kai da 'yan sanda ba. Ka san da ta kai da 'yan sandan ne? Ai kana tsallakewa ne, dan uwa.
To.
Because ya za a yi kawai an ga mace da hijabinta, sai kawai dan sanda ya mata suspect, yana suspecting ɗinta allegedly cewa tana satan yara kuma tana ba kidnappers info inda ake samun yara. Kana ji na?
Eh, amma ba 'yan sanda sun ka kama ta ba fa.
Aka kai ta 'Yan sanda ne suka yi, an kai ta, an kai ta. Do you understand what I'm trying to say? To, ɗan sanda ya karɓa wannan karan, ya sa yariya, matar mutane, uwar 'ya'yan mutane, do you understand? Ya sa ta a cell. Sai a ce wai 'yan daba su zo da itace fa da katako fa.
Ah, mun gan su mana.
Kana ji na?
Eh.
Wai idan ba su fito da yariyan ba, matar ba, an kona, za su kona police station.
Matar.
Yaushe aka fara wannan a arewacin Najeriya?
No, ke san 'yan daban nan gaskiya batun su sai da hankali.
Batun su sai da hankali.
Eh.
Duk abin da za ka yi a Najeriya, in dai aka ce muna da 'yan hukuma, me yasa aka ce akwai 'yan hukuma in the first place? Ba don su kare mutuncinmu ba, ba don su kare rayukanmu ba. Ka gane muke nufi?
To su 'yan hukuma an ka ce musu, amma to ba za su iya kashe mutane ba ai.
To, Exact. To,
'Yan daban da suke nan in sun ka ce za su ƙone.
That means, sorry to say, suna da niyan kashe ta kenan su ma 'yan sanda.
Eh.
I'm sorry to say. Ka san aka ni zan faɗa gaskiya ne yadda ya kamata. Ya za a ce ka cire hijabin matar mutane, ka miƙa rai hannun 'yan daba, kuna kallo aka ƙona ta, sai ka ce nama?
Kuma an ce ma in ma za ku kashe ta, ya za ku ƙone ta? An ce hazabar wuta ba amma ko, ko dabba an ka ce kan ma ka ba ka babbaka dabba.
Haramun ne ma. It's absolutely wrong. Ni dai abu da zan ce, a neman wa yariyar nan yanci, a karɓar mata yancinta, duk da dai ta mutu, miji ya fito yana kuka, 'ya'ya sun fito suna kuka, an mai da yara marayu. Gaskiya abin takaici ne, abin haushi ne.
Abin takaici ne, Abin haushi ne.
Sai sa Mararraba Jos, I don't know how that is located in the north, amma mun san arewa ne, su san yadda za su yi su karɓa wa matan nan yancinta kuma su justice to the police station inda suka ɗauka ran mutane suka ba wa 'yan daba.
Kuma shi DPO da ya bashe ta Particularly ya kamata a tambaye shi me yasa ya bashe ta.
Particularly. Ba babu wani zancen me yasa, a hukunta shi kawai.
No, hake kuma in ana hukunci haka nan, to kina so abin da aka yi mata a yi mishi kenan.
And then, Dan uwa. Ai an riga an san me yasa ya ba da ita ko?
No, ke san shi an ce you are innocent until proven guilty.
Exactly. But she was innocent until proven guilty.
Kenan ita matan nan She's still innocent.
She was still innocent.
Died because nobody So don Allah, hukumar da ke nan Jos, ku yi abin da ya kamata ku yi.
She they killed an innocent lady. Yanzu dai abin da ya riga ya faru, Allah ya ji kanta, Allah ya mata, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa mutuwar kafara ta yi.
Amin.
Kuma Allah ya sa na kankarar zunubi ne.
Amin.
Yanzu za mu koma kan gist wannan wanda aka kashe ta, ita Nihal, a St.
Nihal.
Louis na Bompai Road a Kano. Shi ma abin takaici ne, abu ne mai zafi, wanda wai bata yi saurin fitowa ba sallah asuba, yanda muka ji allegedly, so they punished her, aka bata punishment ta durkusa A tsakiyar rana na safe. Kun san yadda zafin Kano yake kuwa?
To.
To kuma at some point da punishment ɗin ya daɗe ya sun tsawaita shi, sai ta roƙa ruwa. Ta ce, "Don Allah ku bani ruwa." Haka ta dinga roƙa ruwan nan har Allah ya karɓa ranta.
Kuma har yau an ce ba a yi komai ba.
Kun san zafin mutuwan nan kuwa?
Makarantar St. Louis har yanzu yana nan yana yi kamar ba a ma yi komai ba.
Kuma wai they are celebrating their 75th years anniversary. What the? Anyways, St.
Eh, ke san
Louis, ku yi abin da ya kamata. Sannan kuma gwamnanmu na Kano ya yi abin da ya kamata. Wanda kuma suka san ya kamata su yi abin da ya kamata. Saboda kaga Mararraba 'yan daba sun fito. To su yi hankali kar 'yan Kano ma 'yan daba su fito.
Eh, su fito.
Do you understand what I'm trying to say?
Kuma
Because 'yan hukumomin Najeriya gaskiya da ba su abin da ya kamata.
ba su abin da ya kamata.
Kuma idan muka ce za mu yi taking justice into our hands, we are going to do something irrational.
Yanzu abin da ma eh, batun da bai kai komai ba sai ku ga 'yan sanda ko ina.
Gar ko ina, abin takaici.
Amma yanzu wannan ana so a yi bincike. Ni na ma wai kuma an ka ce, does your daughter has komi?
Asthma.
Asthma.
Because they don't know what to tell the mother. Ba su san me za su gaya uwar ba, sun kira ta wai da farko wai your daughter is sick.
Ya ina
Please, we need your attention.
kuma ta riga ta rasu san.
Then she wasn't she wasn't she was far away. Ba ta ma kusa, sai ta tura yayyinta mata ta ce musu su je su duba kanwarsu. Suna zuwa wai sai suka kira mama, "Dan Allah, Nihal tana da asthma ne?" Because even the eldest the elder sisters, they have no idea about her having asthma.
Su ba su san da irin ciwon nan ba.
So da aka tambaya uwarta ta ce, "My daughter has never had any symptoms of asthma.
Asthma.
A bincika me ya kashe mun ya."
To, gaskiya jihar Kano yanzu irin batutuwan nan da muke ji bai kamata ba.
Kano kuna ba da mu gaskiya.
Kuna ba da mu.
We are proud of Kano gaskiya, amma kuna ba da mu. Kuna so mu fara kin ku ne?
Eh, irin mutuwan irin wannan da an kai kam yar yarinya karama promising, a yi bincike a san mi ya kashe to, don in ba a yi bincike ba za a sake yi. Don Allah a kula.
Kuma wai I think allegedly wai suna nan suna ta expelling mutane. I think mutanen da suka san kan zancen, they are just expelling students. I don't know.
Don kar su fito su yi magana, kuma in sun ka fito sun kai magana zan implicating makarantar.
Yeah. To I me as a student, me as a student, you expel me, you are done for.
E to, to,
Gaskiya. That's just it.
don Allah jihar Kano, gwamna, a yi abu, don gaskiya bai kamata a ce ran mutane na fita haka kawai ba. To, da wannan mun ka zo ƙarshen shi na mutuwa, bari mu shiga vibes an ka san mu da shi. Ahmad XM mai mata biyu.
Eh, mijin Safira da mijin Safiya.
Ni abin da ma ke burge ni, Alan yana da abin da yake so ga Safi Safi, ga Safiya ga Safira.
Yeah. No, no, actually, kawai dai kaddarar da Allah ya ɗora masa kenan.
Ko?
Yeah, because Safira is mace ce wanda suka yi soyayya da ita tun suna university, tun suna 'yan ƙananun su, ka gane?
Eh, wanda an ka san su suna
An san su. Everybody was even like disappointed da aka ji an ce Safiya ya aura ba Safira ba. Ana ganin kamar ya ci amananta, ya gama da ita, waye waye waye, ka gane?
eh,
A lot of people were just. To, shi da Safiya sun yi zaman lafiya har ta zama uwar 'yarshi, a very beautiful girl da suka haifa. Daga baya ba mu san me ya faru ba, ya rabu da Safiya. Ya koma ya auri wacce yake so, Safira.
Safira.
Suna zaman lafiya, the love is sweet, the money was flowing. Ka gane, ana kashe mata kuɗi, ana bata abubuwan da ake so. Kafin mu sani kuma ya dawo da matar shi. Amma bai sake Safira ba.
To.
Safira is still his wife. Ka gane? Shi dai ya dawo da matarsa. But in the voice notes da suka taɓa yi a lokacin da ya aure Safiya, Safira take kishi, kamar ita Safiran ta yi nagging a lot, sai yake ce mata in the voice notes da na saurara cewa, "Me yasa ma zan aure ki?
Eh.
I would ba zan taɓa auren ki ba, ba zan taɓa son ki ba. Ke ba macen da za a aura ba ne. Ke da maza suka bi ki kaza kaza kaza," ka gane? Sannan kuma a man knows
Eh, where his peace lies.
who yeah, where his peace lies. So he chose peace. Ka gane? So ni tunanina, based on the voice notes few years back, I think she still was not giving him peace. That's why he went back to the lady that was giving him peace. That is my own opinion, actually.
Okay, that's your own opinion.
Not
Amanto, someone that wasn't giving you peace, now you've gone back to your problem because you now Obviously have both of them.
yeah.
Kenan ya kenan. Har yanzu bai in dai ka ce kana son peace.
Zaman lafiya, sai ka zauna mutum ɗaya.
zaman lafiya. To ka zauna da mutum ɗaya.
No, ka san me problem ɗin ne?
Eh.
Ni yanda nake gani kaman soyayyar Safira da Ahmad, it's, ya ake faɗa, inseparable. Ka ga me ke nufi? Because ta san shi, ya santa.
To.
Ka gane me ke nufi?
Safira kenan.
Safira kenan.
Eh.
Ita kuma Safiya kuma, ni da yanda na ji labari, iyayen shi suka haɗa da ita, kuma ba sa son Safira ɗin.
shi
Allegedly, I'm not sure about that. There's no wannan. To shi da Ahmad XM dai kan bashi da matsala, tunda har yanzu bai zo online ya ce mana komai ba.
Haka batun yake ai.
Yes, shi ba mai zuwa online ba ne. So Safira da Safiya su yi haƙuri.
Sai dai forex
Su yi haƙuri su yi zaman tare. Safira daman ta san tana da kishiya regardless. To a wannan ne za mu zo ƙarshen Gist Radar. In mun dawo za mu koma kan Sound Wave.
Sound Waves. Muna nan dawowa.
To, barkanmu da dawowa. Yanzu muna kan Sound Waves. Mutumin mu ne kuma I'm a fan too.
Eh mana.
So sunan shi Boys Kido. Ya muna waƙa, ni kafin ma san cewa sarauniya yawa waƙa ma, ai ni na gama rawa a kai ma, because yabon ta yi yawa, yabon ta tsananta, yabon yana sa kai yayi faɗi.
Ai to baki ma faɗi wanda yadda kin ka fara, kin ka ce baki san Boys Kido zai yi irin waƙar nan ba.
Eh? Yeah, it took me unaware. Like na je ina ta neman waye waƙa nan, na je ina ta neman sarkin waƙa.
Eh.
Da M Inuwa, those are the kind of people I was thinking they will sing this kind of song. But Boys Kido ka bani mamaki. He took me off my feet, because Maryama Daura waƙa ne na sarauta, waƙa ne na yabo, waƙa ne na makami za mu ce ko?
Eh.
Sannan kuma ya nuna cewa tabbas mu mata ɗawisu ne. Ɗawisu kuma da turanci shine me? Peacock. It's a beautiful bird. So kudos to you, Boys Kido. Ka yi matukan ƙoƙari a cikin wannan waƙa, kuma lafazuzzukanka da lyrics are very, very beautiful.
Kuma ka zo da calm. Abin an ka ji za a aza ko kamar ma love song ne, amma kuma duk an yi Wallahi sai a'a, an ka ce ya za a ce Boys Kido ba ma Ba ma man Kido ba.
Babana, duk wanda ya ji waƙa ne ya san na sarauta ne. Amma gaskiya ka rikita mu fa.
Gaskiya yanzu za mu so kaɗan upgrading.
No, Boys Kido wallahi ya rikita mu.
Ko?
Ai, ka san awa nawa ya ɗauke ni ina researching waye ya waƙa, waye ya waƙa.
Kisan sai da kinka ce za ki kire ita wadda ta sa waƙar. Kinka ce wai wannan waƙar.
Na ce zan kira ta ji waye ya wannan waƙar. Sannan I think, oh, anyways, Boys Kido, mun gode sosai. Ka muna waƙa wanda ba mu taɓa tsammanin za ka yi ba, mun taɓa ɗauka. But anyways, you started with this vibe na gimbiyar Hausa, the way ka nuna cewa mu Hausawa muna da muhimmanci, and I think you're still going on that track. That's a good one actually. Gaskiya ka yi ƙoƙari kuma kana cikin yin ƙoƙari, kuma ka ci gaba da yin ƙoƙari.
Kuma ya nuna cewa ka yi underground studies. Mutanen Daura sun gode.
Ka san Daura kuma garin sarauta ne.
A'a.
So ya yaba, ya yaba, ya yaba, har mu da kanmu muna amfani da shi don mu yaba kanmu.
Ni ma da ɗan Daura nike, amma ba typical ba.
Look at you.
Ke san an ce success has many brothers. So yanzu shi Skido, Boy Skido, ka san ni Malam Sis Malam Sis ban sa Malam, shi Boy Skido ba zan sa boy ba, sai in sa maka Skido kawai.
Kai, shi da kanshi ɗan Kaduna ne fa. A'a, shi Eh.
Ka ci gaba da irin
Shi da kanshi ma bai claiming Dauran da kake so kai claiming ba.
In fact, aikin nan da ka yi gaskiya ya haɗu.
Shi da kanshi ɗan Kaduna ne. And something I noticed about our artists yanzu 'yan Kaduna, gaskiya dole mu muku shout out. 'Yan Kaduna mu suna ƙoƙari sosai. Most of the new songs da muke ji yanzu wanda zaka ga ana vibing on TikTok, Instagram and other platforms, social media platforms, are coming from the Kaduna State.
Kaduna
Kuna ƙoƙari sosai tabbas. A da ba wanda zai ce ɗan Kaduna zai fito ya waƙa.
A da Kano ne ai.
An bar wa Kano da Bauchi, Zamfara, stuff like that. Amma Kaduna came from nowhere and overshadowed a lot of them. I'm really impressed actually. Ku ci gaba da abin da kuke yi, mu kuma mu ci gaba da vibing to the songs.
Kun san mu a vibes on vibes ne yawa, Arewa vibes. So Boys Kido, Ah, dole in yi magana mana.
Dama jira nake kai magana.
Boys Kido, thumbs up.
Yeah.
To, da wannan mun ka zo ƙarshen wannan sashen na Vibes on Vibes. Ah, okay.
Kai, kai.
Sound Waves. To, kar ku je ko ina, za mu dawo da Fan Zone. Muna nan dawowa.
To barkamu da dawowa.
Yanzu muna kan fan zone. Malam Ajmal Aliyu, ya ake ciki ne?
Na'am. Ya an kai kuma kin ka kira suna na complete?
Ya ba zan kira sunanka ba?
Haba Aisha.
Ka fi kowa kira sunana Eh mana.
Haddasawa Aliyu. Kuma sunan da kin ka kira, ke san abin da ya tuna min?
Tuna min.
Muhammad Aliyu, sunan sarkin mota.
Yeah, right.
Ah, ke gane kenan.
Yeah, right.
To, gaye na sarkin mota mai sunana.
Eh.
Mun ga abin da ka yi fa a live.
Ba wai kai ba ne, mun ga abin da kuka yi.
To, an ka yi da kai.
Kuka yi dai.
Su shi da wa?
Da shi, da wanda aka siya wa motar, da wanda ya siya motar, duk mun ga abin da suka yi.
To wa an ka sayar mu mota?
Shi, it was a live video actually.
Eh.
Davido ne ya tura personal assistant ɗin Chioma.
Matarsa.
Matarsa kenan. Wanda ya ji Chioma ya san matar Davido ne. Yeah. Ya ce ta je, ya je ya zaɓi motar da yake so. Kuma inda Davido ya burge ni, ya zaɓa Bahaushe.
Sarkin mota, eh.
Namu. And let me remind you, ka tuna akwai controversy between Davido da Dauda Kahutu Rarara?
Eh, ah.
So definitely he's gonna go there. Definitely sai sa ya tura ya nuna cewa ba wai ko ya ƙi mu ba ne. Kawai baya son daƙiƙai ne.
Eh, shi bai da komai, eh, Batun arewa.
Baya son daƙiƙai ne kawai shi abinsa, ba wai ya ƙi mu ba ne.
Ko Rararan nan ya kamata mu ɗan yi, amma
Za mu ma yi ne ma tun da na tuna da zancen shi yanzu ba.
Eh.
Yeah, so aka siya mota kuma shi personal assistant ɗin ma bai ma expecting ma za a siya motan ba. Davido daman kowa ya san cewa hannunsa a sake yake.
Gaskiya.
Ya siya wa personal assistant ɗin matarsa mota ta hanyar Bahaushe ɗan uwanmu. Muna masa godiya. And sarkin mota, continue your good job.
Kuma inda ya burge ni, ya ce kai zaɓi motar da kake so.
Kuma ya zaɓa.
Da ya zaɓa, kun san abin da shi OBO ya ce? Ya ce to, give him the key and send me your account number, bro. Wannan ake ce ma namiji mai capacity.
Babban capacity.
Babban capacity.
Kai, in ji wata ƴar uwata ta ce capacity ne.
Oh, wannan ya wuce capacity, wannan shine
It's capacity, I know, right?
Eh.
Sannan kuma shi kuma wani abu ne, abin da ya ban mamaki kuma ya tada ni daga bacci ne. Ka gane? Whoever you are, whatever you are, ko menene kai, ko waye kai, girman kai ka aje shi gefe, ba naka ba ne.
Gaskiya ba.
In ji iyayenmu suka ce girman kai rawanin tsiya.
Rawanin tsiya.
Aliko Dangote ne suka je wani show, ni na manta show ɗin. I wish I could remember. Suka je wani show, aka tambaye shi, "I am with sir, what is your name?" And he said, "My name is Aliko Dangote."
Aliko Dangote.
Aka wuce wurin. Sai muka samu wata shahararriyar 'yar fim wanda mun taso mun santa. Aka ce mata, aka yi the same thing. "Excuse me ma, what is your name?"
Eh.
Ta ce, "What did you say?" Wallahi na ɗauka bata ji ba ne.
Okay.
Sai ya sake maimaita ya ce, "What is your name?" Sai ta ce, "What do you mean? Me kake nufi da me suna na?" Let me say it in Hausa because it sounds more raw. Me kake nufi da me suna na? Zaka ce baka san ni ba ne? Mutanen mu, ku dinga bi a hankali. Ku dinga bi a hankali.
Amma to Gaskiya shi gayan nan, presenter nan, bai santa ba ne?
Kowa ya kai. Eh, kai baka san da ake ba ne a show. I forgotten the show, I think.
Eh, a'a, na sani, ina dai son.
Of course, ko da ya santa, kuma kila ma bai santa ba, Gen Z ne fa.
Eh. To.
Ita kuma mutum mu yadda ce.
Ha, inna lillahi wa Aisha.
Ya za ka muna haka?
Aisha, baki kyauta min mota lafiya ta ba da Allah. Kenan kina nufin ita old school ce kenan.
Of course she's an old school.
Haba.
Kai ka ga yanta kuwa?
La ila.
Kai da Allah mu bar kaza gashin ta kaji.
Mota layi kai dai fa A-list ce kuma.
Sannan kuma za mu je kan zancen Dauda Kahutu Rarara.
Rarara. Eh.
Ka kwafsa. Wallahi ka kwafsa. Wai Davido ya ji kishin ƙasanmu? An kidnapping yara a Oyo State. Ya je zai yi waƙa World Cup ne ko?
Eh.
Ya manna tags.
Sunaye.
Idan ma ba mu da muka sani ba, ba su ina ruwansu da abin da Davido ya sa a jikin shi in ba mu da muka sani ba. Dauda Kahutu Rarara carry ring lights. Ya fara surutai, eh, me yasa zai je ya tona mana asiri, me yasa zai je ya faɗa crisis ɗin? Wait, was it meant to be hidden?
No, abin da kenan, ke san shi Rararan ma ba don Davido ya yi abin nan ba. Ke san Don kishin ƙasa.
Dan me ya yi? Dan kishin ƙasa?
Eh.
An sace yara, ka kishin me to yake? In tambaye ka.
To ke san an ka ce don't wash your dirty linens outside. Ke gane?
And what is the dirty lineage that do you think nobody knows about?
To, Ko da abin na faruwa a Najeriya, To ba wai kai ɗan Najeriya za ka je ka ɓata sunan Najeriya a waje ƙasar waje
Waye bai san insecurity? Ba bai bata ba, tun da bai buɗe baki ya ce ga abin da ke faruwa ba. Yana kishin yaran da aka sace ne, kuma he's trying to make mutanenmu and authorities mu su san cewa fa nothing has been done. Exactly.
To Rarara, ka kyauta. Davido, kai ma ka kyauta.
Da wanda za mu zo ƙarshen wannan gist namu na Fan Zone.
Eh, kuma da wannan za mu so ƙarshen wannan shirin na Arewa Vibes a wannan mako. Kar ku manta ku bi mu a duka social media handles namu @ArewaVibesNG.
Ba .ng ba. Arewa Vibes Tare suke.
NG tare. Eh.
Za ku gama a TikTok, za ku gama a Instagram, za ku gama a Exactly.
Facebook. To ni sunana Muhammad Ajmal Aliyu, kuma ina tare da abokiyar aiki na.
Wannan ɗin da ce Aisha Abdulhamid.
Ku huta lafiya.